Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar da kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sana wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau na dawo da darasi na huɗu akan kasuwanci a yanar gizo. Ku yi haƙuri, kwana 2 ban saki bidiyo akan kasuwanci a yanar gizo ba, kuma gaskiya na shafa a nema na manta. To sai yau da ina dubawa na ga wani daga cikin subscriber ɗina ya min magana kan cewa shi za a ci gaba da yin bidiyo akan kasuwanci a yanar gizo. To yau darasi na huɗu za mu shiga. Darasi na huɗu me ya kunsa? So da dama muna shiga cikin website na siyan kayayyaki a yanar gizo, musamman kamar yadda na nuna muku za mu yi amfani da AliExpress. Za ka ga wannan kayan, za ka ga wannan kayan. To ya za ka haɗe su guri guda ka siye su lokaci guda? Tunda mutane da dama, bari in baku misali, idan ka shiga kamar misali a ce ma supermarket ko ka shiga wani store, akwai wani abu da zaka ga ana ce masa cart. Za ka gan shi kamar tura shi ake, wani kuma za ka ga da hannu ma ana ɗaukar sa ana sassaka kaya, ka ɗauko wannan ka saka, ka ɗauko biskit ka sa, ka sako madara ka sa, ka ɗauko waye. To wannan abin da ya ɗauki wayannan abubuwan shine cart. To kaga idan ka ɗauki kaya ka zuzzuba a ciki, idan ka je zaka kai ka ce nawa ne payment, nawa ne bill ɗinka, sai a gaya maka gaba ɗaya sai ka biya. To haka shi ma a online ana iya yi, ka har haɗa kayayyaki guri guda gaba ɗaya sai ka yi musu biya ɗaya. Ba wai misali ka dinga biya ɗaya bayan ɗaya ba, tunda zai iya yiwuwa kana da ra'ayi na siyan abubuwa da yawa. Misali zaka siyi rediyo ne, zaka siyi TV, zaka siyi waya, zaka siyi takalmi, to sai ka haɗe su lokaci guda sai a gaya maka gaba ɗaya kuɗin. Idan ka ga wani daga cikin kayan bai maka ba ko kuɗin ya maka yawa, zaka cire kaza sai ga kuɗin ya ragu da sauransu. To yau zan nuna muku yadda ake amfani da cart a cikin AliExpress. To kamar yadda kuka san ake amfani da cart ɗin a shaguna da sauransu, shi ma yau zan nuna muku yadda za ka yi amfani da cart ɗin a AliExpress wajen kasuwanci online da na fara nunawa. Za ka haɗa kayanka guri guda ka biya musu kuɗinsu. To amma kafin nuna muku wannan abun, da Allah ina ƙara baku haƙuri, ku yi haƙuri saboda jinkirin da muka samu da ba mu kawo bidiyon akan kasuwanci a yanar gizo ba. Ku yi haƙuri, ina muku fatan alheri. Ku biyo mu cikin shirin sai mu ga yadda zan koya muku yadda za a saka wannan kaya a cikin cart.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, wannan shine darasi na huɗu a kasuwanci a yanar gizo. Mun koyar da ku darasi na ɗaya, na biyu da na uku a baya. Duk wanda bai gani ba sai je ya gani. Sai mu zo mu danna a cikin AliExpress ɗin nan. Wannan shine application ɗin da muka za mu yi amfani da shi, manhaja ce ta China. Sai mu danna a kai. Muna dannawa a kai, kamar yadda kuke gani zai buɗe. Yana buɗe, wannan talla ne, bari ya gama yin wannan, barin dakatar da shi shi ma. To sai ya kasance yanzu, bari in kulle wannan abin shi ma haka. Sai ya kasance yanzu muna neman misali agogo da takalmi da sauransu. Sai mu zo nan gurin, kusan yadda muke yi haka, sai mu zo mu searching, misali mu sa, bari mu sa wristwatch misali, agogo kenan na hannu. Kun ga sai muka sa yanzu misali wannan agogon, kun gani ga kuɗinsa $15, wannan $20, wannan dala kaza. To sai wannan agogon misali yanzu ya burge mu, muke so za mu siye shi. Yanzu da wannan agogon ya burge mu, muna so za mu sa shi a cart kuma, sai mu danna akan sa haka. Muna danna akan agogon haka zai buɗe, zai ce maka, kun gani ga guri da aka ce mai add to cart, sai ka danna akai. Kana danna akan cart, kun gani, to sai ka zaɓi specification ɗinka, wace kala kake so, baki ne ko kore ko wanne. Misali sai na ce wannan kalan nake so. Sai aka ce maka mai shipping from, please select gurin da za a daga ina kake so a turo maka kayan. Kun ga da wayannan is not available gaba ɗaya, ba za ka iya yi ta nan ba, sai dai ka sa daga China zuwa inda ka buɗe adireshin ka na turo kaya. Sai ka danna akan China. Kana danna sai ka zo nan misali continue. Kaga muna sa continue, kun gani mun saka kaya a cart ɗin mu. To amma ba za mu je cikin cart ɗin ba. To yanzu sai mu ƙara koma yanzu mu ƙara nemo wani abun. Idan kuka duba, da ka sa kaya a cart zaka ga nan gurin ya nuna maka ya shiga cikin cart. Yanzu bari mu zo mu nemo wani abu, mu nemo kamar riga, shirt, ita ma shirt misali SHART. Kun ga shirt kenan, sai na danna haka. Na danna a kanta, ga wata nan misali ta burge ni, ita ma sai in danna a kai. Ina danna a kai sai in zo mai sai in ce idan ta burge ni da komai da komai, sai in zaɓi wani kala nake so da sauransu, sai in danna a kai. Kun gani ga kaloli daban-daban. Sai in ce mai misali wannan kala ce ni tafi burge ni, tana burge ni kawai, sai in ce mai add to cart, sai in danna haka. Ina okay, aka ce please select one product. Yawwa, sai kuma size ɗinta, sai ka ga size ɗin rigar, misali small, medium, large, extra large, wannan XXL ita ma large ce. Sai misali na zaɓi rigar, ƙarama ce kake so ko babba ko madaidaiciya dai da sauransu. Bari samu medium, madaidaiciya kenan, sai in danna akai.
Ina dannawa, sai nan za a tambaye ka quantity guda nawa kake so. Idan guda biyu ne ko uku, sai ka ƙara. Gashi na haka. To amma me mu ɗaya muke so. Duk dai idan ka zo, ya danganta da abin da zaka siya, zaka ga specification ɗinsa a ƙasa. Sai ka zo mai add to cart. Kun ga na yi adding ɗinsa a cart. Shi ma an ce min na je go to cart, sai in ce okay, ba can zan je ba yanzu. Kun ga sai in kulle shi ma. Yanzu misali sai na ƙara nemo wani abun. Misali bari in nemo waya kenan, bari in sa Android misali, Android phone. Kun ga haka, ina neman waya, sai na sa shi haka. Ina sakawa a haka, kun ga zai fara nuno min wasu wayoyin. Ga su nan wayoyi daban-daban. Sai in ce misali wannan ce ta min, ita ma sai in danna akai. Ina dannawa, to za a tambaye ni ita ma specification. Kun gani, gashi nan nan gurin ana tambayar kala ce da sauransu, mene space bayan me nake so. Yanzu kun gani, 4 bundle 2 colors, gashi nan dai haka. Sai ka zo misali na danna a nan. Idan na danna a nan gurin, sai in zaɓa shin wacce nake so, 4 gig ko 1 gig ko waye dai. Gasu nan 8 gig RAM memory card misali, sai in danna aka nan, na zaɓa. Ina zaɓa, gashi nan duk abin da na zaɓa nan. Sai in zo sai in danna add to cart. An ce saura abu ɗaya. Sai in zo nan, sai in zaɓi kala. Kala, kun ga sai in danna akai. Na zaɓi, ma'ana fara na zaɓa kenan. Sai in ce mai add to cart. Ina danna haka, kun gani ta je cikin cart ɗin. Yanzu kun ga cart ɗin mu abu uku. Kun ga cart ɗin. To ya za mu siyi kayan da muka tara na cikin cart lokaci guda? To kawai sai ka dawo, barin da ku farko. Idan na dawo farko sai an fi ganewa. Za mu shiga cikin cart ɗin ne daga nan. To kun gani, yanzu misali ga wani kayan ma, bari mu ƙara abu ɗaya. Misali wannan ya mana, sai mu danna akai haka. Shi ma wannan wani store ɗin ne daban, shi ma sai in danna akai. Misali wannan ne mana, shi ma kawai sai ka ce add to cart. Kana danna akan add to cart, zai tambaye ka. Kun gani baki gashi nan, daga ina kake so a turo, daga China ne ko daga ina ko daga duk inda ka zaɓa dai. Misali sai in sa haka. Ina sa haka, kun ga abubuwan da suke kan cart ɗin mu gasu nan suna ta ƙaruwa. Sai kawai mu zo mu yi haka, mu danna akan cart ɗin haka. Muna danna akan cart, kun ga yanzu ga kayayyakin da duka muka sa a cikin cart, kaya huɗu kenan. Misali wannan muna so za mu siya, sai ka zo sai ka danna akan abun gashi nan, sai ka zaɓa wannan. Kun gani, kana zaɓa zai rinka nuna ma kayan da ka zaɓa guda biyu. Kun ga wannan shi ma sai in zaɓa. Kun ga wannan shi ma sai in zaɓa. Kun ga gashi na yi. Ina yin haka za ku ga kuɗin, farashin kuɗi na gaba ɗaya abin da ya kama. Amma bari mu danna akan check out ku gani. Da na danna akan check out haka, kun ga zai nuna min kuɗin da zan biya $339. A maimakon in je ina ta yin biye-biye, ina ta sa ɗaya bayan ɗaya ina yi, to da na yi haka kun ga ya nuna min gaba ɗaya kuɗin da zan biya a wayannan kayan da na zaɓa duka. Sai in zo mai sai in danna akan place order, sai in je in siyi kaya. To amma a darasi na gaba zan nuna maka yanda za a yi siyayya, za mu siyo kayan da muka ce za mu siya a AliExpress. Wanda ya fara yin comment shi za mu fara bawa kayan. To yanzu sai mu zo mu danna place order. Idan da kuɗi za mu yi payment ɗin, sai mu siyi kayan duka. To sai mu dawo baya. Yanzu mun gama da yanda ake sa cart, amma gurin nan ya kamata kowa ya la'akari da shi. Wannan abin da ka zaɓa, yanzu bari ku gani in cire wani abu da za ga kuɗin daga nan yana raguwa. Yanzu bari in cire wannan haka. Kun gani kuɗin yana raguwa. To haka ake saka kaya a cart, kuma haka ake idan zaka je check out ka siya, sai ka danna akan nan gurin, duk abin da ka zaɓa kawai sai ka je place order. Da ka je place order zai tambaye ka da me zaka yi, da kati ne, sai ka danna haka. Kana danna ya ka sa lambar katin ka, sai ka sa done. Kana danna za su cire duka kuɗin da ka haɗa na kayan da kake so zaka siya. Wannan shine da ake sa kaya a cikin cart.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.